Annabi ne ya kawo wannan ilimin na hakika ko Shehu Inyas? Na san bayanin da ya gabata ya samu amsa shi a ciki.
Eh, amma yana da kyau ya ji akwai hadisi da Abi Huraira ya rawaita, Allah ya kara mar yadda, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da ilimin a daren Isra'i da Miraji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da ya kai halaran mustawa, sai annabi ya ce falamma adnani rabbi hatta kuntu kama qala qaba qausaini au adna, wasa alani rabbi falam astadi an ujibahu, fawada'a yadahu baina katifayya bila takyifin wala tahdid hatta wajadtu bardaha ala fuadi, fa awrasani ilma al-awwalin wal akhirin, fa awrasani ilma al-awwalin wal akhirin wa zadani ala zalika. Fa ilmun akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi iz qad alima annahu la yudiqu hamlahu ghairi, wa ilmun khayyarani fihi, wa ilmun amarani bi tablighihi lil ammi wal khassi. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lokacin da na shiga fadan Allah, ba sama a wurin, ba ƙasa, ba gabas a wurin, ba yamma, ba kudu, ba arewa, ba haske, ba duhu, ba shiru, ba motsi, sai ya zama yanayi na shi ma ya yi shiru har Allah tabaraka ta'ala ya yi min tambaya ban iya amsawa ba. Sai da ta kai Allah ta'ala ya ɗora hannunsa akan kafaɗata, a tsakanin kafaɗata, babu takyifi, babu tahdidi. Karka ce daidai ina ya ɗora hannun, daga ina zuwa ina, daga saman kafaɗan ko daga ƙasa ƙasa, ko kuma kafaɗar hagu ko dama, babu wannan. Daga nan sai na ji wani sanyi a cikin ƙahon zuciyata. Daga wannan sanyin sai Allah ya gadan min da ilimman mutanen farko da ilimman mutanen ƙarshe, kuma ya ƙara min ilimi na farko. Sai Allah tabaraka ta'ala ya riƙe alƙawari a kaina. Ilimi na farko, Allah ya riƙe alƙawari a kaina, ya ce kar in sanar da kowa, ba wanda zai iya ɗauka idan ba ni ba. Wannan shi ake kira ilimin hakika, shine wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Shi ba a karanta tashi sai imani ya tabbata a zuciya, ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sami gindin zama, munafunci kun yi sallama da shi ba ranar dawowa, sannan sai wannan ilimi sai ya tabbata. Ba wani ba ne zai gaya maka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi, in ɓoye shi. Shi yasa za a dinga ji cewa Shehu Ibrahim yana cewa wasunu asrarakum. Wanda Allah tabaraka ta'ala ya kai shi matsayin tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, Allah ya bashi wannan ilimi, to ya ɓoye shi. Wanda ba sani zai ce ya za a ce a ɓoye ilimi? To ka ji abin da annabi ya ce, akhadha alayya al-ahda bi kitmanihi. Dan lokacin da Allah ya zo bashi shi ma wannan ilimi bai faɗa ba, cewa fa auha ila abdihi ma auha, fa auha ila abdihi ma auha. Yace wa ilmun khayyarani fi, ilimi na biyu Allah ya bani zabi, wanda na ga ya natsu a cikin addini zai iya in bashi. Wanda shi ake kira ilimin imani, ilimin ɗariƙa, wanda zai iya a bashi, ba dole a ciki, wanda zai iya a bashi. Khayyarani fi, Allah ya bani zabi a ciki. Wa ilmun, ilmi na uku, amarani bi tabligi lil ammi wal khasi, Allah ya umurce ni in sanar da kowa da kowa da kuma keɓantattu. Wannan dole ne, shi shine ilimin shari'a. Kaji inda annabi ya karɓo wannan ilimi ya zo mana da shi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya kuma ya ce fa auha ilayya salasa ulumun lamma khalautu bi rabbi, auha ilayya salasa ulumun. Fa ilmun akhadha alayhi al-ahd bi kitmanihi iz qad alima annahu la yudiqu hamlahu ghairi, wa ilmun khayyarani fihi, wa ilmun wa amarani bi tablighihi lil ammi wal khassi, wa allamani al-qur'ana fa kana Jibrilu yuzakkiruni bihi. Saboda haka wannan shine a bayanin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da shi. Yadda ka tambaya da yaushe, daren Isra'i da Miraji. A daren Isra'i da Miraji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbo shi.
على التجاني أبو العباس فاز منها قطوب بالكرامات. الله يا الله، لا إله إلا الله، الله يا الله، لا إله إلا الله. عائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقام.